Mustapha.
Ina gajiya?
Ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, ina ci wannan muryan Sheikh Mustapha ne.
Mustapha Bala mai tabarmi ne, Mustapha.
Shi ne maca Altijani.
Attijani Alfaidi.
Alfaidi, kaga alhamdulillah. To Sheikh, muna fata kada iyali kuna lafiya.
Lafiya Mustapha, ya ayyukan ka, ya aiki?
Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh, gaskiya wato so da yawa wasu she mu ji in aka ce sunna, sunna Rasulullah, sunna Rasulullah, she kaman wasu mutane wani ɓangare she su ce kaman yan Izala suna damuwa a bi sunna Rasulullah, bi sunna Rasulullah. She a ce wannan mutanen da ke yawan magana haka nan she a ce mai shi dan Izala ne. Sheikh, me yasa abin ya zama haka? Ya ke haka? Ni na zata kaman shi sunna Rasulullah na kowane musulmi ne, amma kun doki abin nan zunga kun ce yan wato Izala suke masawa Qur'an wa sunna, Qur'an wa sunna. Sheikh, ka shigo cikin ko ka cire kanka cikin, ko kai kuma ka mika mai Izala wannan title?
Eh, su kansu yan Izala sun san ai sunan kawai suka ɗauka, ba aikin ba.
A'a.
Su suka makala sunan cewa su ne Ahlus sunna, saura duk wanda ba su ba dan bid'a ne. To saboda haka sun ɗauki suna ne, sauran musulmi gaba ɗaya sun ɗauki aiki, domin Allah ya zargi masu ɗaukar suna ba aiki. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Ya ku masu imani, dan me kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Misali, yanzu idan ɗan Izala ya yadda shi ne Ahlus sunna, menene dalilin da zai sa a samu wani mutum daga cikinsu wanda zai yi abin da ba daidai ba, wanda sunna da Alkur'ani ba su goyi bayan yin rashin ladabi ga Annabi ba, amma su sai su ce wannan nasu ne, su haɗa kai ya su su ƙi yadda a yi mai ladabin da zai zama shi ma an taimake shi kuma an taimaki wani? Dan me kuma za su so in wani yayi wanda ba cikinsu ba kuma su so a haɗa kai da su kuma a ce a hukunta wancan? Ai in ana son Annabi, ana bin sunnar Annabi, tun da dai a zamanin Annabi akwai sahabban Annabi da suka yi laifi, Annabi bai ce su sahabbai ba ne aka hukunta su. Dan me dan Izala zai laifi a ce shi ba za a hukunta shi ba? Saboda haka sunna su suka sa ma kansu Ahlus sunna, amma sunan ba nasu ba ne, ba su ke aikin ba.
Wato Sheikh Mustapha on Kibla FM. Wato na so in maka aka na ga kaman wasan wutan da an mun yi shi dai dan kaɗan, domin kai malami ne da yake kuma kana da humble, kana da kind, mun yi shi dai domin mu fahimci juna. Sheikh.
Bismillah Mustapha.
Mutanen wato ahli sunna wal jama'a, Izala, kace sun doki Kace sun doki suna ne amma ba su yin sunnan Rasulullah.
Izala dai ba Ahlus sunna. Na'am.
Sheikh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an same shi ya kasance yana alkhairi ma talakawa da marayu, ko dai a bai yi wannan ba? Kuma in ya yi, wanda ke yin yau sunna yake yin ko ba sunna ba ne?
Ai duk wani ɗabi'a kyakkyawa, wannan ɗabi'un Annabi ne sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya.
Allah akbar. To gashi yanzu ga mu doki Sheikh Abdullahi Balalau misali. Yau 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 an tura muna wani clipin da yake na gani. Irin wato marayun da yake duba, akwai wasu marayun shi ke dokan nauyinsu kowane wata, yanda za su ci su sha, yana dabara. Sheikh Kabir Gombe yana yin the same thing. Banda wannan, yau yau na ga wani clip, akwai mata musulmai wanda yake suna neman su yi aure, ba su da iko, an daura musu aure, aurayya ba adadi. Wannan duka zai yi wanda yake bai bin sunnar Rasulullah ya ta wannan alheri matalakawa da kuma marayu, alhali ka ce sunna ne, sai ka ce sun doki suna amma aiki ba su yi. Wannan ba aiki ba ne?
Mustapha, da muna da Sheikh Harisu Jos, sukutun gidan marayu gare shi. Yana da marayu waɗanda ba 10 ba, ba 20 ba, ba 100 ba, wanda kullum tare da su ma yake cin abinci safiya da yamma da marece.
Kuma shehin ɗariƙar Tijjaniya ne, shehi ne a Faida Shehu Ibrahim.
Ni ban ce a'a, Sheikh, ni ban ce ba wanda ke yi, wasu ba su yi ba, amma kai kace sun doki suna ne amma ba su aikin. She na ka maka misalai aikin da suke yi, kai kuma kace sunna ne.
Daga cikin mafi girman sunnar Annabi shine ɗan uwa musulmi kada ya jefi ɗan uwan shi musulmi da sunan da ba shi ya sa ma kanshi ba.
Wani suna?
Su suka jefi mutane da suke ce ma mutane 'yan bida'a. Faɗa ma mutane 'yan bida'a ba sunnar Annabi ba ne, kuma ka ce ma mutum musulmi ɗan bida'a ya fi zama sharri akan ka ci da mutanen Najeriya gaba ɗaya, domin ka kore shi ga inda nan ne gidansu sunnar Annabi, kuma kai ka saba ma umarnin Allah da umarnin manzon Allah, domin Allah bai ba mu dama mu jefi junanmu da miyagun sunaye ba. Su suka sama mutane 'yan bid'a. Yanzu idan an ce Ahlus sunna, suna nufin su kadai. Da sun yadda duk musulmi wanda yake akan daidai Ahlus sunna ne, to aikin su sai ya zamo bai zamo matsala ba, domin kafin aiki akwai mu'amala. Mu'amala ita ce gaba da aiki.
Sheikh Mustapha, akwai mutane masu yin bidiyan kuɗi ba su babu wayanda ke bid'a?
Akwai masu yin bid'a a cikin 'yan izala, akwai masu yin bid'a a cikin 'yan ɗariƙa.
Shi yasa masu yin bid'an nan aka ce yan bid'a, wannan kenan zagi aka zage su, ko dai ana nuna kaman suke yi?
Idan ka ga wani mutum ya yi aikin da wannan aikin bid'a ne, ka tambaye shi bai da dalili, bai da hujja Alkur'ani da sunna, to wannan aikin nashi sunan shi bid'a, ko sunan shi dan ɗariƙa, ko sunan shi dan izala, ko sunan shi dan menene.
Ce sa kenan Kenan faɗin wa yan bidiyan ba laifi ba ne kenan, tunda ka kuma ka amince kaman masu yin bidiya ana kansu yan bidiya.
babu wasu mutane Zama ba laifi ba, domin ai waɗanda ake ce ma yan bid'a su ba a tambaye su me dalilin suna yin kaza sun ce.
Eh, amma bottom line da me shi na yin bidiya dai, kace in aka ce masu yin bidiya, in aka ce yan bidiya, kace ba laifi ba ne, ka yarda haka nan?
Idan mutum yana yin abin da ka tambaye shi hujjar shi Alkur'ani da sunna ya gaza kare kanshi, ko ya yadda ko bai yadda ba, dan bid'a dan bid'a ne. Amma idan ya kare kanshi Alkur'ani da sunna, ya ce abu kaza da kaga ina yi ga dalili na Alkur'ani, ayoyin Alkur'ani, hadisan manzon Allah ya ce kaza, to sai dai ka sa mashi dan bid'a a matsayin kai ka sa mashi, ba wadda Annabi ya ce yin wannan aikin bid'a ba ne.
Shi yasa kamar mu doke shi arne wani da yake, ko mu ce wani da yake yi na ahlul kitab, Christian, mu doke shi tsohon shugaban ƙasar Nigeria, Goodluck Jonathan. Shin da in ka ce shi Christian ne, yanzu sunan shi Goodluck Jonathan, ka zage shi kenan, ko dai abin da ka fahimci yana yin shi yasa ka ce shi Christian ne?
Ai yanzu da za ka ce ma Goodluck Jonathan musulmi, da kanshi zai ce ma shi ba musulmi
ba. Abin da yasa na baka wannan misali, shai ka ce kaman abin da yasa na baka wannan misali, ka ce kafin ka kira mutum wani abu shi ka tambaye shi abin da yake menene hujjan shi. Shi wani ya ce Goodluck Jonathan Christian ne domin yana aikin Christianity, shi ya ce Christian ne. Shi mai shi ya ja tambaye shi hujja abin da yasa yake yin Christianity, sannan zai samu damar kiran shi wato Christian.
A'a, shi da kan shi ma ya yadda shi Kirista ne. Kafirin da bai addini ma, in ka ce addini, zai ce maka shi bauta dodo yake, ba zai bauta ma Allah ba.
No, amma mutanen, Sheikh, duniya mutanen Christian.
Mutanen da ke sama mutane suna ba sai kawai su yan izala su ne suke sama mutane sunan da su mutanen ba su sama kansu ba.
Sheikh, Mutanen Christians, wani na nan ka gan shi ya fito gidan bautan ahlul kitab, ya riƙa wani takarda shi, shi ka ce ya je bautan Christian ne. Inda ka gan shi, environment nan da approach yanda ya fito, ka ce Christian ne, ba she ka mishi wannan bawo. Amma in dai magana ya zo she very good. Shi yasa kenan nan ganga cikin gidanmu musulmai, ɓangarorin dukan da ake nan musulmai ne, amma in aka ce yan bid'a, na yarda kamar ba wani ɓangare da dukkansu za a ce abin ya yi kama da su, amma ba shakka akwai yan bid'a. Wannan, Sheikh Mustapha, ba za ka ce babu ba.
Yan bid'a, mafi sharrin bid'a su ne waɗanda suke sama mutane sunan da ba sunansu ba. Su ɗan izala, idan kana neman yan bid'a, mafiya sharrin bid'a su ne bid'a da su yan izala suke yi ai.
Eh, ni ba batun yan izala muke ba, muna batun yan bid'a, akwai su ko babu?
Ba su suka ɗauki sunan ahlis wanda ya rataya ma kanshi suna cewa shine Ahlus sunna, ya ce duk sauran mutane yan bid'a. To shi wannan abin da ya shine bid'a mafi sharri wadda Allah ta'ala yake ki, wadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake ki.
To yanzu Sheikh Mustapha, kai kana ciki yan bidiyan nan ko baka ciki?
A'a, ni ba dan bid'a ba ne, ni dan ɗariƙa ne, sufi, dan ɗariƙa Shehu Tijjani, dan Faida Shehu Ibrahim.
To kagan kenan wanda ke ciki shi dai damu kenan, wanda ka damu ga shi wasu su ce kaman kana ciki kenan, don ba kira sunanka ba, amma kai ka ci abin nan da kai yake.
A'a, to ai misali Mustapha, wanda suke ce ma yan bid'an da Allah da su a suke ne?
Ani ba sani ba.
In sun ce yan bid'a, da su a suke?
Da wanda ke yin bid'an.
Ah, ya da wanda ke yin bid'a, wanda dai suka sama sunan. Yanzu misali, abin da yanzu ya rage, ni na ce maka sufi ne, dan ɗariƙa Shehu Tijjani, dan ɗariƙa Shehu Ibrahim, sai ka ce mani to waɗannan abubuwan zan iya kare kaina Alƙur'ani da sunna cewa abin da nake yi sunnar annabi ne? Idan na gaza kare kaina da dalili wanda ya bayyana ma duniya da ilimi cewa abin da nake bai karu ba, to a lokacin nan ko ina so ko ban so ni dan bid'a ne. Amma na ce maka Alƙur'ani, na ce maka hadisi, kuma har yanzu kana neman to me zan kuma ce maka wanda ba wannan ba? Su wani aiki suke wanda ke nuna su Ahlus sunna ne? Ba su da shi ba.
Sheikh Mustapha, kafin mu wanga, ina so in tambaye, kaga wani ya gaya mini wa abin da suke nufi in suka ce wasu cikin yan Tijaniya suna apply musu wannan yan bid'an nan. Wai abin da suke nufi, wasu ababen da kuke yi manzo Allah bai san da su ba, bai yi ba. Wani ya ce mini wa misali, wai misali wani in za shiga musulunci ana kalmar shahada shiga, amma banda musulunci wai manzo Allah bai taba ce ma wani ya zo wurin shi ya karɓi wani ɗarika ba banda musulunci. Amma wai she ku kuka zo zamanin nan musulmai, amma she kuka buɗe wani ƙofa kaman bayan mutum kana musulunci ka zo kuma ka karɓi wani abu, kuma ka yi wasu alkawali da sauransu. Wai Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali, dukkansu manzo Allah banda musulunci bai taba ce musu zo su karɓi wani abu daban su shiga da wani suna Tijjaniya ba. Nan shi aka waye gari gashi kai ka ce sunan Malam Mustapha a Tijjani Alme, kuma ka kara wani guda kai. Al-Sufi.
To yanzu gaba ɗaya su ba musulmi ba ne kenan da suke kiran kansu yan izala? Ita kuma ina suka samu ta to?
To kakan very good question, na taba wannan tambaya, amma bambanci ne.
Ina suka samu ta to ita?
A'a, bambanci ne, kagan shi izalan ba su da wani abin da ake ce maka ka zo ka karɓi izala. Kaga
To ba su wadatu da musuluncin nasu ba kenan da ba za su sama kansu suna kawai a su tsaya a matsayin musulmi ba sai sun ce su yan izala ne?
A'a, abin difference da ke nan.
Tana da aiki, su ma akwai aikin da suke yi mana.
A Sheikh Mustapha on Cable FM, bambancin da ke nan shine me, kaga da na compare abin nan guda biyu, ya izala.
Su akwai aikin da suke yi, bari in gaya maka namu, in gaya maka nasu.
To muna ji.
Mu namu wanda muke yi din a matsayin mu 'yan Tijjaniya ne da suka ce babu shi, annabi bai faɗa ba.
Na'am.
Sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun je sun samu ma'aiki, annanasan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wasu daga cikin sahabbai sun je sun samu manzo sallallahu alaihi wa sallama suka ce, ya rasulullahi, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ya ma'aikin Allah, masu dukiya daga cikinmu sun tsere mana wajen samun lada. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu. Suna yin sallah yadda muke yin sallah, suna azumi kamar yadda muke yin sallah. Da me suka tsere mana? Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna yin sadaka da sauran dukiyoyinsu wanda kuma mu ba mu da wannan abin da za mu yi sadakar da shi na dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masu, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum tasaddaquna? Shin ku yanzu kuna ganin dan ba ku da kuɗi Allah bai hore maku abin da za ku yi sadaka da shi ba? To saurari amsar da annabi ya ba su, sai ka ga wannan abin ba ɗariƙa ba ne, ba shi ake yi a ɗariƙa ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masu, inna bi kulli tasbihatin sadaka. Duk lokacin da bawa ya yi tasbihi ko so 1000 kai, in ji annabi, Allah zai rubuta maka lada ka bar kayi sadaka.
Wa kulli tahlilatin sadaka, duk lokacin da bawa ya tahlili ya ce la ilaha illallah, in ji fa annabi wanda shine addinin gaba ɗaya, ya ce duk lokacin da wani bawa ya ce la ilaha illallah, Allah zai rubuta mashi kamar ladan yayi sadaka. Wa kulli takbiratin sadaka, duk lokacin da bawa ya ce Allahu akbar, Allah zai rubuta mashi ladan kamar yayi sadaka. Waɗannan abubuwan su ne suka resantu akan duk ɗariƙun bayan Allah, ba ɗariƙar Tijjaniya ba. Kowace ɗariƙa ka samu za ka samu suna riƙo da wannan abin ne wanda umarnin manzon Allah ne cewa in mutum ya yi kamar ya yi sadaka. Saboda haka wanda kaga baya yi to bai sa kan shi bai aiko duniya. Yanzu akwai wanda yana da kuɗi zai iya badawa sadaka, wani kuma yana da kuɗi ba zai iya badawa ba ko. To wanda bai yi ba, yau da a ce ɗariƙar Tijjaniya ko sauran ɗariƙu ba gaskiya ba ne, sai a ce duk wanda bai yi ba ba musulmi ba ne. Amma babu wannan a ƙa'idar.
Sheikh, bari maka wani tambaya, Sheikh Mustapha.
Na musulmi.
Sheikh Mustapha.
Almajiri Mustapha.
Eh, zan maka wani tambaya. Wato Allah sa dai ka tuna.
Allah ya sa na
Na ce Sheikh Mustapha, da kake nan shekarunka nawa da ka karɓi tarikar Tijaniya?
Ina jin To alhamdulillah, kamar dai ka ce irin shekara 30 haka.
Shi sa lokacin nan kamar kana shekara nawa za ce?
Zai kai irin shekara irin 18 dan zuwa 19, dan yanzu shekara ta 51 ne.
Eh, 18. To alhamdulillah, shi sa ka san lokacin nan da ka shiga Tijaniya ka ce kusan shekara 30. Kafin ka shiga Tijaniyan nan kai menene?
Ni musulmi ne.
Da ka shiga Tijaniyan nan shi ka zama me?
Musulmi mai riko da ɗari, wanda ya samu intikali bayan abin da nake yi na wajibin musulunci, kuma Allah ya azurta da samun wani abin da zan ƙara yi, wanda kullum akwai umarnin annabi cewa wani aikin da Allah ya fi so wajen bawa wanda ya dawwama yana yi kullum.
Shi yasa kafin ka zo ka shiga Tijaniyan na kai musulmi ne, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana istighfar, ko lokacin baka yi?
Ina yi, ina yi.
Kana yi, kuma kai musulmi ne. Yanzu da ka zo ka karɓi Tijaniyan nan kuma kana kai musulmi ne at the same time. To yanzu kaka wani maga wani abu ya fito wurin nan, mu je kuma gaba. To yanzu Sayyidina Abubakar shi kuma shi
Abin da ya fito din yanzu, misali Mustapha, wanda ke yin kasuwa da ƙaramin jari, wanda yake zuwa ya sawo shi kaɗai ya saida, ɗan kasuwa ne ko ba ɗan kasuwa ba ne?
Ɗan kasuwa ne. Sheikh Mustapha. Salamu alaikum. Kana ji na ko? Dan kasuwa ne.
Ina jin. To, wanda kuma ya samu dama Allah ya taimake shi suka haɗa gwiwa da wasu suka kafa kamfani, su ma 'yan kasuwa ne ko ba ɗan 'yan kasuwa ba ne?
Shi ma dan kasuwa ne.
A'a, to wanda ke sai da abu ƙwara ɗaya ɗaya, samun riba su da jarin su zai daidai da wanda suka haɗu suna saidawa suna yi safara ya zamo suna da jari mai ƙarfi?
Sheikh, wannan misalin kan nan gaskiya ko wani matsala dai kana, amma dai bari maka wani tambaya.
Ba wata matsala, in dai kasuwancin kasuwanci.
Sheikh Mustapha, kai ka ce kana shekara
Mun anshi Tijjaniya ne, mun san dama mu musulmi ne, kuma Allah ya kara mana da taimakon shi muka kara samun wani abin da a cikin musulunci ne ba waje ba ne.
To kana shekara 13 kaka kusan wannan shekarar ka karɓi Tijjaniya. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar shekarun shi nawa da shi kuma ya karɓi?
Ya karɓi me?
Ah, ka na ga tun da dai kai kana gwada kamar abin nan aka ce bidiya ne, ka ce ba bidiya ba ne. Shi yasa kai ka karɓi kana wato kusan 13 years. Shi nake ta maka domin mu gane kamar abin nan in aka ce bidiya ne akwai defense. Shi nake ta maka Sayyidina Abubakar shi kuma shekarun shi nawa ne da ya karɓi Tijaniya da Umar da Ali da Usman?
Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu, abin da damar da Allah ta'ala ya ba su ta yi, zan iya samun ta ne ko za ka iya samun ta?
A'a, ba shi ne tambayar da na tambaya ba, shi ne ba shi ba ne. A'a, tambayar na tambaya ne. A'a, ina so mu gano kamar abin, kaga wasu sun ce abin bai da asali, ina so mu gan kamar a'a akwai asali. Shi yasa nike ce mu na'am.
Yanzu yaushe za mu shirya ni da kai Mustapha mu tafi yaƙin Badar?
A ba zance muke ba, Sheikh, wannan yaƙin Badar.
Yaushe za mu shirya ni da kai mu tafi yaƙin Uhudu?
A yi wannan daban ne.
Yaushe za mu shirya ni da kai mu tafi yaƙin Hunainu?
A shi wannan
Damar da abin da Allah ya ba su ne wancan Allah ya ba su, mu kuma wannan shine abin da Allah ya ba mu.
A'a.
Allah shi ke ba wancan kuma shi ke ba wannan.
A'a.
Duk aikin da suka yi ba za ka iya ba, ba zan iya ba.
A Sheikh, Sheikh, kaga abin da ya kamata ka faɗa ne ka ce su ba su shiga wani abu haka nan ba.
Lokacin da suka yi abin da A ya zan ce ba su shiga ba?
Don da su shiga ne sai ka gaya mini ai ga tarihinsu, ga tarihinsu zube. Kai da na tambaye ka shekaran ka nawa ne ka shiga Tijaniya, ka ce 13. Yanzu nake tambaye ka su kuma shekara nawa ne su Abubakar da Umar suka shiga. Ina so a fahimce ka ne, Sheikh, ina so a fahimce ka ne.
Ai ni na san duk masu saurare da basira suna fahimta. Yanzu Mustapha, ka je aikin haji?
Menene pointin ka nan?
Ka yi aikin hajji? Tambaya ta
A zahiri ko batini? Domin kai basufi ne, me kake nufi?
A zahiri ka yi aikin hajji, ka sauke farilla da Allah ya dora maka na aikin hajji?
In ban sauke ban, na sauke, me wani difference zai make?
To misali ka yi, ai na san dai ko aikin hajji ko umara, ka taba zuwa umara?
Sai nake domin for the sake of mu yi adalci ma juna, in na yi ko ban yi ba, wani difference zai make? Yi bayani.
To tambayar da zan maka da sai in ce da Allah, daga inda ka tashi, in Ghana ne ko America, lokacin da za ka tafi, ka dai san Allah ya fi son Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu a kaina a kanka, amma bai ba su jirgin da suka hau daga Makka, daga Madina suka tafi Makka zuwa aikin hajji ba.
A abin ba batun jirgi ba ne wannan maganar da muke yin, batun karance karance ne.
Dan me da ni da kai Allah yayi wancan ba, ba Allah yayi wannan ba. Kana tunanin tun wancan lokacin Allah ba ya da jirage ne?
A'a, ai
tun wancan lokacin da za a kera jirgi ne?
Ai tun
lokacin wancan lokacin Allah ba zai samu mutane tunanin su kera jirgi ba?
Sheikh Mustapha, da ce tun wannan lokacin na akwai Qur'ani, tun wannan lokacin na akwai ababan nan duka, me yasa ba shirya wannan abin ba? Inda kaman babu ne, fine, ka gani, amma zamanin ga wannan zamanin ba jirgin sama, amma zamanin nan su Sayyidina Umar nan akwai Qur'ani, akwai sunnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ababan da zaka kafa hujja da shi nan duka suna nan wannan zamani na. Shi yasa nake son ka kwantar da hankalinka ka ba mu shekaran Sayyidina Abubakar, Umar da Usman da Ali nawa ne da suka karɓi Tijaniya. Kaga ce kana da shekara 13 ka karɓi, kuma ka ce waɗanda suka ci abin nan bidiya ne, ka ce ba bidiya ba nan ya kamata ka ba mu su kuma shekarun da suka shiga. In ba haka ba wasan wutan zai zafi, Sheikh Mustapha.
Ba zai yi zafi ba, yadda muka fara haka za a kare shi da sanyi, ba zafin da zai, domin gaskiya ake magana. Abin da nake magana, Mustapha.
Na'am.
Allahn da shi ne Ubangiji tun azal har yanzu shine, babu abin da ya karo a cikin hikimar Allah ko abin da ya ragu a hikimar Allah. Tun da Allah yake Allah shine Allah har yanzu har gobe. Komi Allah na ajiye shi a lokacin da ya so da yanayin yadda ya so. Tun da dai ba mu iya tuhumar Ubangijin da ya ƙyale su suka tafi a ƙasa a kan raƙumi, dan me zai basu su tafi a kan raƙumi su yi aikin hajji, mu kuma yanzu ya ba mu abin da yanzu da za ka aiko man da tiket kila gobe kamar yanzu na sauka a Makka, wanda su sai da suka yi kwana da kwanaki. Kuma in na je aikin hajjin nan ina sa rai, ina ƙauna daraja wurin Allah, Allah ya amsa man kamar yadda ya amsa musu, sai dai tare da aikinsu ya fi namu daraja.
Sheikh, ba batun aiki haji na tambaye ka ba, ba batun jirgin sama ba ne. Ina son ka komo kan wannan wurin da mu yi wasan wuta, Sheikh. Na ce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da Ali, kai da su Sayyidina Abdurrahman bin Auf da sauransu duka, shekarunsu nawa ne da su ma suka shiga cikin Tijaniya? Kai ka ba mu naka, kana 13 ka shiga, kuma ka ce wanda ya ce maka abin nan bidiya ne, ka ce ba bidiya ba ne. To yanzu ina son in taimaka maka don mu kawo asalin nan, mu ga su kuma wani kaza shekara kaza shiga, wani shekara kaza shiga, sha ce kamar to kenan abin nan akwai shi lokacin nan. Amma yanzu ga cikin wanga mutanen duka ba ka bani ɗayan da yake ya shiga wani abu haka ba. Ina za ka ce kamar abin nan kuma ba bidiya ba ne in aka ce maka bidiya ne? Nan nake so a fahimce ka.
To yanzu za ka gaya man cikin su wanda ranar da ya shiga Izala, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna?
Eh, she nake a'a, ana ga maka bambancin da zu nake ga maka ma na yi wannan tambaya kuma na yi wannan bincike. Abinda na bincike na nuna min ne shine Izala ba a shiga Izala kamar yadda ake shiga Tijaniya.
Kagan Tijaniya akwai tsari, in da ka shiga ya kamata ka je wurin wa, ka je wurin wato babban muridi wanda yake kiran shi, ya don Allah ka taimaka mini, ya sunan wanda zai ke sa mutanen nan, Sheikh Mustapha?
Shehi mukaddami.
Mukaddami, very good. Ya kamata ka je wurin mukaddami, sannan ya gwada maka rules and regulation nan, ka yi imani da wannan sannan ka shiga. Kagan amma Izala babu wani abu haka nan za a ce maka kaman ka je wurin wani shehu, mu doke shi kaman Sheikh Asadus Sunnah, ko a ce maka kaman oh Sheikh Nuru Tauhid Lawal Triumph, ko a ce maka kamar oh ka je wurin Sheikh Kabir Gombe ko Sheikh Balalau ko Sheikh Jalo Jalingo, ka je ya gwada maka rules and regulation, ka yi imani da wannan abin nan sannan ka shiga Izala. Domin shi nan nasu nan yana na open, nasu nan sunnan Rasulullah ne, amma ba buƙata ka zo wani malami ka zo mai ya shiga da ka cikin wannan anjan. Shi yasa na ce maka kaman ba abu da ba ne, akwai bambanci. Sheikh Mustapha, ka taka kaya. Na'am.
Mustapha.
Na'am.
Shehin Izala ya fi kowane shehi girma.
Ban gane ba.
Wanda ake an san Izala a hannun shi shine shedan. Ka sauraron ni. Abinda Allah ta'ala ya ba mu umarni tun kafin zuwan wannan al'umma, tun al'umma farko shine.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce mana wa idza akhadha Allahu mithaqa wa idza akhadna mithaqan nabiyina wa idza akhadha Allahu mithaq, bari in tuna ayar. Ƙarshe dai inda Allah ke magana wa qulu lin-nasi husna. Wani wuri Allah yana cewa qul li ibadi yaqulu allati hiya hasan inna shaytana yanzagu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Ya Rasulullahi, ka gaya ma bayina su riƙa faɗar kalma mai kyau ta alheri ya su ya su junansu, domin idan ba su sani ba akwai shaidan wanda yake kai kawo tsakaninsu kuma maƙiyinsu ne, shi ne ke sanyawa su riƙa yin abin da ni bana so, musamman kamar yadda Allah umarni ne yayi cewa kada mutane su riƙa jifan junansu da wani suna wanda su waɗannan ba su sa ma kansu ba. To shehin Izala shine shaidan wanda ya sa masu su riƙa ce ma mutane musulmi gaba ɗaya ba kan daidai suke ba, sai su su ne kan daidai.
To mu zo kan maudu'in nan, na so yanzu ba kamar da nake gaya maka da zu na yi bincike yadda ake shigowa Tijaniya, ka je wurin mukaddami, mukaddamin nan ya nuna maka rules and regulation, ka yi imani da wannan abin nan sannan ka doki wannan pledge shi a initiating ka shiga cikin wato Tijaniya. Haka ake yi. To Izala kuma ina so ka gaya min ya ake shiga Izala, wato Malam Mustapha.
Bari in gaya maka yadda ake shiga Tijjaniya sai ka fidda
Ai da zuna yi magana ka yadda haka ake shiga. Shi yasa nake cewa kamar tun da mun fahimce Tijjaniya ana shiga ne, ina so a fahimce ka ne domin ka ce Izala kuma irin wannan ne, shi na gan kama akwai bambanci. Shi yasa nake son kai muna bayani, maybe ni ban fahimce ba, kai ka fahimta ya ake shiga Izala.
A zan fara gaya maka yadda ake shiga Tijjaniya sannan in gaya ma yadda ake shiga Izala, duk zan gaya maka.
Ai mun gama batun Tijjaniyan, ka kuma taimaka mini ma.
Ai to ka faɗi yadda ake shiga Tijjaniya ne, ai baka faɗa ba, ni shine zan gaya maka sai ka taimaka min ko wani wanda ke sauraron mu ya taimaka mana mu ji yadda shi shiga Tijjaniyar zai iya zama wajen musulunci ba ciki ba.
A'a, ba wannan ina so za mu compare ne yanda ake shiga. A'a, kana ji Sheikh Mustapha, ni ban zo ni kana ji ba na zo in ce maka kamar kana yi za zo in wangan ka bano. A ina so
ba dama ba da kai ba dan kai ake ba, ana yi dan wanda yake ganin laifi ce mu ji abin da yake na laifin, to in mun ji shi.
Eh, kafin mu kai wurin Kafin mu kai wurin na nake cewa muna so mu gane yanda ake shiga Tijaniya, sheka kuma kawuna yanda ake shiga Izala, yanda za mu yi kenan.
sai ya nuna mana.
Mu samo guda biyun ga she mu gan kamar ke gashi nan, sannan mu ci gaba yanda za mu yi kenan. Bismillah Sheikh Mustapha.
Yanzu wanne kake so mu fara, yadda ake shiga Tijaniya ko yadda ake shiga Izala?
Kowanne ka wanne da kake son ka zaba duka mu shiga.
To da Allah ka bi ni a hankali kuma a ɗan bani lokaci kuma ka bi ni a bisa gaskiya da fahimta da lura ka ji.
Na'am.
Idan mutum zai shiga Tijjaniya, idan ya zo abin da muƙaddami ke ce mashi cewa bawan Allah kana so ka shiga ɗariƙa Shehu Tijjani, ya ce i, sai muƙaddami ya ce ma to ka sani ita wannan ɗariƙa ba dole ba ce. Ka ji wannan? Ba dole ba ce.
Kafin ka amsa, amma idan ka amsa daga yanzu ta zama dole a kanka. Saboda me yasa ta zama dole a kanka? Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allah alaykum kafila. Ku cika ma Allah alkawarin shi wanda kuka yi, in dai wannan alkawarin wanda yake abu ne wanda wato ba saɓon Allah ba, Allah na neman ka cika wannan. Kuma wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana son bawan da in yi alkawari yake cikawa. Ku cika alkawarin Allah wanda kuka yi wanda yake na biyayya. To bin wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani ba dole ba ce kafin ka ansa, amma in ka ansa ta zama dole a kanka. Sai dai ga abubuwan da za ka yi. Za ka yi istighfari da safe, za ka yi hailala 100, za ka yi salatin annabi 100 da safe, haka za ka yi da yamma. Sannan za ka yi wazifa, wajen wazifa istighfari 30, za ka yi la ilaha salatul fatihi 50, za ka yi hailala 100, za ka yi jauhara 12. Wannan kullum za ka yi a wuni. Sannan a ranar Juma'a za ka yi zikirin Juma'a. Dalilin yin wannan yi kullum, farko dai alkawari ne ka ɗauka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa habbul amali ila Allah dawama hawa in qalla. Aikin da Allah ya fi so wajen bawa wanda ya dawwama yana yi ko da ɗan kaɗan ne. Wannan hadisin Annabi ne. Sannan istighfari da salati da la ilaha illallah umarnin Allah ne. Akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallama ke gaya mana, alaikum bila ilaha illallah wal istighfar fa aksiru minhuma. Na hore ku da faɗan la ilaha illallah da istighfari, kuma ya ce ku yawaita wannan. Wannan umarnin Annabi ne. Sannan ya ce mana fa inna iblisa qal, ku sani dalilin da yasa nace ku yawaita, shedan maƙiyin nan naku yana faɗa cewa a halaktun nasa bizunubi wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar. Na halaka yan adam da yin laifi, su kuma suna rusa mana aiki da yawan yin istighfari da yawan faɗan la ilaha illallah. Yayin da na ga wannan, sai ni kuma nake halakar da su da bin son zuciyarsu, ma'ana in hana su yin istighfari, in hana su faɗan la ilaha illallah. Za mu fahimci wannan ne wajen hadisin da manzo lokacin da shedan yake cewa na rantse da buwaya kaya Ubangiji, ba zan gushe ba ina batar da al'umma ka. Shi kuma Ubangiji ya ce na rantse da buwaya ta da isata, ba zan gushe ba ina gafarta masa matuƙar za su ce astaghfirullah alazima. Wannan hadisi muke magana na Annabi Muhammadu da ayoyin Alkur'ani su ne dalilin yin ɗariƙar Tijjaniya ga wanda ya ga zai yi. Kuma baka taɓa samun wanda bai yi aka ce shi in ya mutu ba musulmi ba ne. Kamar dai yadda na gaya maka, ɗan kasuwa mai ƙaramin jari da yake saidawa ɗan kaɗan, ba za ka haɗa shi da wanda Allah ya ba damar da ya kafa kamfani ko suka kafa kamfani wajen samun riba ba. Duka matsalar wannan shine ɗariƙar Shehu Tijjani, ka ji yadda ake shigarta.
To masha Allah, yanzu Mun ji, yanzu ka kawo mu yanda ake shiga wato Izala.
addini ba ne. To Izala, idan mutum zai shiga Izala zai samu kamar shehunanta bayan shaidan ya ziga shi, kamar su waɗanda ka lissafo, sai su gaya mashi cewa daga yau kai a matsayinka na ɗan Izala ka yanke kyakkyawan zato da kyakkyawan alaƙa ta alheri da duk musulmin da baya Izala. Ka riƙa kallon wanda bai yin Izala in ya mutu ba dole ma sai an ya shiga aljanna ba, ka riƙa ɗauka wato ba sai ma ka je sallar shi ba, domin kana kallon ba musulmi ya mutu ba. A Izala abinda za a gaya maka sharaɗi, duk wanda ka haɗu da shi in ba ɗan Izala ba ne, in ka san ba ɗan Izala ba ne, kawai ka ce mai barka dai, ka ce mai assalamu alaikum. Wato abinda umarnin manzon Allah ne na kyakkyawan mu'amala ta alheri tsakanin duk musulmin duniya. To in za ka shiga Izala sai an ce maka wannan abin ka daina. Shine mutum an bashi Izala ya yadda ya amsa. Za ka iya samu in mutum ma ya riƙa har ya kai inda zai iya cewa zai maida ma iyayen shi nonon da suka shayar da shi. Sannan kuma zai iya cewa kan wanda ba ɗan Izala, wanda ya zama wannan to shine ɗan Izala.
kafin mu ci gaba To yanzu cikin wani littafi ne za mu ga wannan tsari na Izala?
A aikace za ka gani, a aikace ai aiki.
A no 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 no. A yanzu ba kai ka a yanzu samu haƙuri, samu haƙuri, ya kamata ka nuna wani littafi ne da samu wannan.
Bari in ɗauko maka littafi in gaya maka abinda shi shehin Izalan na farko, wato
maganganun da ka yi ga yanda ka zo da su a jeren ga, ina za ka zo ka gwada mana an ce gashi nan za ka shiga.
Ba ni lokaci yanzu nan mutanen Madina da mutanen Makka sai da Ibn Abdul Wahab ya aika masu da wasiƙa cewa su jaddada la ilaha illallah, ba ma kwata kwata su ba musulmi bane ba.
To yanzu samu haƙuri, batun Izalan da ka faɗin nan, kana ji?
Nake tambayanka wannan tsarin, ga buɗe wani littafi ya ce kamar in za ka shiga Izala ga yanda za yi. Eh, sai za ban son ka zo kuma ka muna wani magana daban. Ina son ka zo ka ce ga yanda ake shiga Izala, in za ka shiga ka fada kaza. Sannan kuma ka ce in za ka shiga Tijaniya ka je wurin mukaddam, wurin Izala kuma ka gaya muna wurin wa za ka tafi. Shine wuta on Qibla FM. Ni ban wannan maganan da ka yin ga gashi mutane sun fara maganu wai dubo wanda ba su taba ci wanda magana ba, yanda ake shiga Izala sai bakinka. Ni ba ban taba ji ba.
Ah, ya za ka ce baka taba ji ba, Mustapha?
A, ban taba ji ba, tsakani da Allah.
Ah, yanzu baka taba jin dan Izala na wanda ba dan Izala ba musulmi ba?
Dai a'a, kana ji kai yanzu ga shi yasa nace maka man Tijaniyan da ake shigan da Izalan da kace ana shigan nan akwai bambanci. Ba wani tsari da ya ce maka in zaka shiga Izala ka zo ka yi kaza, ka yi kaza. Abin da nake ji malumman Izala suna fada shine me? Shine ka riƙa Alkur'ani wa Sunna. Wannan kuma ya zai zama wani matsala kenan.
A'a, ai in ce ka riƙe abu ba su sun san Alkur'ani da Sunna din ne, in sun sani ya za su ce ma sauran mutane yan bid'a su yan Ahlus Sunna?
A kenan ka yarda kaman kenan ka yarda kaman suna cewa kaman a riƙa Qur'ani wa Sunna, ka yarda ko ba ka yarda ba?
Ya za a ci wanda yanzu misali Mustafa, kai ba dan jarida ba ne?
Haka ne.
To sai mutum ya riƙa bata aikin jarida sai ya ce maka kuma ka riƙe aikin jarida, da gaske yake kenan?
Ana ka maka misalai abin da suke yin da yake aiki ne na sunna Rasulullah. Tijanawa kuma akwai masu yin sunna, suna sunna, kaga na Rasulullah.
Amma kai ka yadda cewa yan Tijaniya akwai masu yin sunna, amma su wajen Izala ba su yadda da wannan ba. Ko ba duka mu suke ce yan bid'a ba?
A'a, shi yasa na ce maka kamar ni kamar mun fahimci abin nan differently, amma ka taka kaya ba ka kawo littafin da ya gwada tsarin da ake shiga Izala ba ka kawo.
Ga littafi a hannuna, ka ba da lokaci zan buɗo maka inda shugabansu gaba ɗaya Muhammad bin Abdul Wahab
ya nuna tsarin da ake shiga.
A wajen
A ba shi na ce ba, na ce maka ya zo ya ce kaman akwai wani abin da wani tarikan da ya kan shi Izala, in za ka shiga ga tsarin shiga, abin da ya kamata ka faɗi, ga abin da ya kamata ka imani da su sannan ka shiga, kamar yadda ka ce Tijaniya akwai haka za ka yi bayanin nan.
A to ba ga yana gaya maka ba, in za ka shiga Izala sai ka yanke kyakkyawan mu'amala ta alheri da duk
musulmi ka ɗauka ba musulmi. Da bakin ka kake fara, na ce kamar wannan ga ina son ka kawo muna kamar an ce ka tarika Izala ga yanda ake shiga, shi nake son ka kawo, Sheikh Mustapha, domin mu ce kamar akwai shi. Ba wai ka je ka ce kamar wani malami ya yi wazi ya ce kaza wani, a za ka zo muna da tarika Izala shi ka gwada muna yanda ake shiga, kuma wurin wani mukaddami za ka tafi, Gombe yake, Kaduna yake, ina yake, ko American yake, shi a gane.
Eh, now. Saura ina duba a maganganun shi shehin nasu gaba ɗaya ne.
Kana duba ya zafi.
Ya ba zafi ba insha.
A gashi na mana.
Na ina lahiya lau, Mustapha.
Eh, ka kawo kaga na Tijaniyan ka faɗi da sauri sauri, wanga kuma da kai yanda kai magana ce ba shi nan.
Ai ya shafe ni ne, kullun cikin shi nake.
Amma wannan wancan yanda kai sauri sauri kai magana, ya kamata kana da wannan shi littafin tarikan nan kuma da ake shi Izala da tsare tsare da yanda ake shiga, ya kamata kana da shayi.
Eh, zan zo maka da abin da ainihin gashi abin da idan ka duba wannan littafi da nake da shi a hannuna, Da'iyatan Walaysa Nabiya, wannan littafi ne wanda ya yi shi dan Izala ne, mutumin Saudiya, ma'ana ba Wahabi ne. Ya yi wannan littafi nashi akan yin nasiha ga su 'yan Izala 'yan uwan shi.
To yanzu shi mutumin nan wanda za ka yi maganan shi nan, na farko ka gara mini ina shi ya ce shi dan Izala ne, kalmar Izala ne.
Yau ai, ah to ba su ba ne Wahabiyawan?
A ni ba sani ba, ni shi yasa nike son ka tabbatar da hujja kamar shi ya ce maka shi dan Izala ne.
To To idan sun ce su ba Wahabiyawa ba ne, kaga su sai
A yanzu ka sake kenan, yanzu ka je izalan na ka zo kan Wahabiyawa kenan, wanne za mu yi aiki da shi yanzu?
Mustapha, sauraron ni, idan sun ce
Da wanne za mu yi tafiya? Ina so mu ci gaba, amma da wanne za mu yi tafiya yanzu?
Yanzu misali, ba ka ce man sufi ba?
She nike a kai da kanka da na ce maka Tijani, she ka kara a sufi, kai ka kira kanka sufi.
To ai kaga inda kana son gaskiya, ai ka san a sufanci ake samun
Eh, amma wannan kai ka kira kanka haka na she ta na ce kamar wanda za mu yi magana shi nan shi kuma
ka tambaye su da Allah, su ba su yadda su ne Wahabiyawa ba.
Na ce maka wanda ka ce za ka karanta littafin shi nan, na ce mu so maka ce kamar shi dan izala ne, shi na so ka gwada muna inda shi ya ce maka shi dan izala ne, sannan mu ci gaba. Ya faɗa haka?
Eh, ya ce shi ba wahabi ne.
A yasa bai faɗa shi izala ba ne, bai faɗi haka ba.
Eh, bai ce shi dan izala ba ne, shi ba wahabi ne. Su kuma sun san su duk ɗaya ne ai.
Ni na kaliman da
Idan ba su yadda ba, su gaya mana wane ne shugaban su, wa suke bi.
Shi yasa mu ci gaba. Shi yasa bai shi bai fada, bai ce shi dan izala ba ne, shi ka ce dan izala ne. Bi ma'ana nan zun ga za ka linkin su based on ideology ne, ba suna ba.
A to ai ba haka ba, Mustapha. Ai sufaye sufaye ne, wahabiyawa wahabiyawa ne. Idan ka samu sufi, zaka samu dan kadiriya, zaka samu dan Tijjani.
A to ka gani akwai wani suna.
Zaka samu dan
Akwai sunan da yan izala, akwai wani suna da yake universally da shi aka san su. Wannan sunan nan ba izala ba ne, sunan su yan Ahlus Sunna wal Jama'a. Duniya aka san su da shi.
A su a'a, su ba su ba ne Ahlus Sunna wal Jama'a, sunan su yan Izalatul Biɗa wa Iqamatus
Na ce maka, she nake ga maka yau ka sani, Malam Mustafa, duniya based on ideology wanda kake kiran su ya izalan nan daga Nigeria, duniya gaba dai globally sunan da aka san su da shi shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Ka je ka Google.
Su kadai ke da wannan sunan kenan?
A'a, ai ni ban ce kaman ba a generally ba mutane cikin wannan ba, amma na ce maka kaman globally yanda ake refer su kenan, ba kalmar izala ba. In ka zo America yanzu nan, in ka zo kai magana ka kira sunan izala, wasu Amerikawan ba san wannan kalma ba. Amma in ka zo ka bashi irin ideology da Sheikh Kabiru Gombe ke da shi da su Nuru Tauhid, ya ce maka shi ma wani ne. Amma me suke kira kansu? Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi yasa nake ga maka duniya sunan su kenan.
Wannan suna ne da ya haɗa da mu da su da wanda ma ba mu ba, ba su ba, amma su suka ƙwace. Yana daga cikin aikin da shi ya
Na gane point da kake son ka make, amma ina faɗi maka duniya in ka zo ka ce bari baka wani example. In ka zo duniya wajen Nigeria, in ka zo ka ce min ba wani kaman akwai wasu mutane ana kiransu Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai wasu mutane ana kiransu sufi, ya gwada maka bambanci, wallahi zai gwada maka bambanci. Amma ka gan kamar inda za a magana general ne, dukkan su an ce kamar suna bin sunan, suna cikin Ahlus Sunnan nan. Amma in zai identify su, in ka ce mishi Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma in ka ce mishi sufi ko sufiya, ya san bambanci, ya san ideology su wane ne Ahlus Sunna wal Jama'a, ya san kuma ideology su wane ne sufiya.
Yanzu su sufaye da aka fidda su daga Ahlus Sunna wal Jama'a, su ne suka ce su ba Ahlus Sunna wal Jama'a ba ne?
A'a, ni na ga maka globally yanda ake identify groups na kenan. Shi nake son ka fahimci.
Yanzu
Shi yasa kai ka zo za ka yi magana da kaliman, wato za ka yi magana da kaliman ya kiran shi izala, shi nake ce maka ma ideology nan shi ke ideology su Sheikh Kabir Gombe da mutane izala Nigeria globally ana refer su as Ahlus Sunna wal Jama'a.
Yanzu Mustapha, magana ɗaya, tunda lokaci take tafiya, magana ɗaya.
Wuri ya so ma zafi kenan.
Ka tambaye su sun yadda Muhammad, kana saurare na?
Muna jin shai.
Sun yadda shin Muhammad bin Abdul Wahab shi malamin su ne? Idan sun yadda malamin su ne, abin da ya faɗa shi zan karanta. Idan sun ce ba malamin su ba ne, to kaga sai su gaya mana kuma wane ne, domin babu jama'ar da ba ta da shugaba, su gaya mana wane ne shugabansu.
Eh, shi yasa nake ga maka man wannan dukan nan based on ideology ne wo. Shi yasa ba za ka zo
Duk wanda Mustapha, yau duk wanda ya san duniyar izala ya san cewa ta samo asali ne daga Wahabiyya. Yanzu misali ka ɗauka Najeriya, waye shugabansu na farko?
Sheikh Bala Lau.
Za ka iya cewa shugabansu na farko, za ka iya cewa Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Abubakar Gumi ko Sheikh Sama'il Idris, su ne waɗanda suka zo da Izala.
Oh, cikin tarihi.
Su ɗin da suka zo da ita da kansu sun sani cewa su sun zo da ita ne daga Saudiya. Wahabiyya su suka sa su suka zo da ita a matsayin addini. To wannan littafi fa da zan karanta, littafin Muhammad bin Abdul Wahab, zan faɗa abin da ya faɗa na cewa duk musulmi batattu ne sai shi kaɗai da waɗanda suka bi shi. Kuma zan faɗi littafi, kuma zan faɗi shafi. Kaga sai a duba a gani idan an alhamdulillahi. Wato a wannan littafi da nake faɗa, Da'iya wa Laysa Nabiya, wato mai littafin sunan shi Hassan bin Farhanil Maliki, shi ba wahabi ne, mutumin Saudiya ne. Sai ya rubuta wannan littafi da ya sa ma suna Mai Kira Zuwa ga Allah Fa Ba Annabi Ba Ne. Me yake nufi da wannan? Sai ya ce ya yi wannan littafi ne domin yin naƙadi akan mazhabinsu na wahabiyanci, wanda wasu maganganun dole a nema ma shi wanda ya kafa wannan tafiya ta wahabiyanci gafara, kuma a kyala wannan abin a matsayin a aje shi ba addini ba ne, domin rusa addini ne. Daga cikin wannan littafi na Da'iya, in ka duba shafi na 82 daidai farkon shafi, sai yake cewa annamuzajil awwal, misali na farko da yake so ya ba da cikin cewa maganganun bin Abdul Wahab wato ba zai yiwu a ce a tafi a kansu ba, domin in an tafi a kansu an bata kuma an batar. Sai yake cewa ga abin da ya faɗa akan malamai wato na Najat, ma'ana in an ce Najat ana nufin malaman yankin Makka da Madina da kuma sauran yankin ƙasar Saudiya a wancan lokaci. Sai ya ce ga abin da shi Muhammad bin Abdul Wahab ya faɗa game da malaman nan. Ya ce wato ulama'u najadin wa qudatiha la ya'rifuna al-islama. Malaman yankin Saudiya lokacin da ya zo, abin da ya ce gaba ɗayansu ba su san addinin musulunci ba. Hadha sarihu qawli Sheikh Muhammad, bal ja'alahum la ya'rifuna la ilaha illallah. Yace ba ma wai ba san, ya ce kwata kwata ba su san la ilaha illallah ba, wala yafriquna baina dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bin Abdullahi wa dinu Amr bin Luhayy alladhi wada'ahu lil Arab. Ba su san bambanci tsakanin musuluncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba da wani mutum da ya zo da wani addini wato wanda Larabawa suka bi kafin zuwan Annabi Muhammadu. Sai ya ce wa dalilu ala subuti zalika an shaiki qauluhu, ya ce dalilin da yasa na ce shehi ya faɗi wannan magana kama fi Durratu Sanniya, kamar yadda ya kawo a littafin shi Durratu Sanniya a shafi na ainihin 501 a safha ta wato a na'am, shafi na 501, abin da ya ce laƙad talabtul ilma, na nemi ilimi, wa taqada man arafani anna li ma'rifatan wa ana fi dhalika alwaqti la a'rifu ma'ana la ilaha illa Allah wa la a'rifu din al-islami. Ya ce ya nemi ilimi, amma kafin yanzu ya zamo yadda ya zama ɗin nan, ya tabbatar da shi bai san musulunci ba, bai san la ilaha illallah ba. Qabla hadha khairu alladhi manna Allah bihi, kafin Allah ya bashi wannan alherin da ya bashi, ma'ana ya zo da wannan ra'ayin nashi na wahabiyanci. Wannan kamar yadda na faɗa, a duba Da'iya wa Laysa Nabiya za a same shi. Wannan maganar ta malamin yan izala ce, wanda kuma wannan yasa lokacin da suka zo, Mustapha, kai ba Najeriya kake ba, amma su waɗanda suke saurare sun san me ya faru a Najeriya. Akwai waɗanda suka maida ma iyayensu nonon da suka shayar da su kan cewa iyayensu ba musulmi ba ne. Akwai waɗanda suka saba da iyayensu, suka dai ko da yanka babansu yayi ba su yadda ba, alhali kuma waccan ƙungiya da kake magana cewa wato Ahlus Sunna wal Jama'a, in suna cikinta to sun shigo ta baya ne, amma sufaye, ka duba duk littattafan tarihi na musulunci shekara 300 baya da 50 babu sunan wannan wahabiya ko
Ga na ƙarshe, ga na ƙarshe, ga na ƙarshe. Wato Sheikh Ahmed Tijani shi ne shugaban wanda ya kafa Tijaniya tafiyan.
Na'am.
To yanzu Sheikh wato Abdul Wahab Muhammad
Shi ya kafa Izala, shi ya kafa Wahabiyya.
Shi ya kafa Wahabiyya. To yanzu She na tambaye ka ya ake shiga Izala, shi ka nuna. Ya ake shiga Tijaniya, shi ka nuna. Ko da yake yanda ake shiga izalan nan har wa yau ni ban san kamar ana shiga izala ba, shi da ka faɗi. To yanzu ga na ƙarshe. Na ƙarshe shine Sheikh Ahmed Tijani da ya zo da Tijaniyanci, wani alkawali ya ce in ka yi izalan nan, in ka yi Tijaniya, me za ka samu?
Za ka samu abin da Allah ya yi ma wanda duk ya yawaita ambaton Allah da shi. Wannan alkawari ne tabbatacce, ba sai a lahira batun duniya mun samu.
In ka yi wato Tijaniya za ka samu babban alkhairi wanda yake Za ka samu.
Za ka samu.
Kenan waɗanda suka yi rayuwa kafin Sheikh Tijani su ba su samu alkhairin ba, ko dai su kuma sun samu?
Sun samu abin da Allah ya so su samu, domin ai kafin zuwan shi ma akwai wasu ɗariƙun wanda su ma an yi su kuma alheri ne.
Wani alherin zai fi yawa, wanda suka gabata, wanda suka zo kafin shi, ko dai wannan shi nashi a al'umman nan za su samu mafi yawan alherin nan?
Ana iya abin da Allah ta'ala zai ba wanda ya zo da farko ya fi wanda ya zo daga baya, wanda kuma ya zo daga baya Allah na iya ba shi abin da ya zo wanda na farko bai samu ba. La yus'alu amma ya fa'alu wa hum yus'aluna. Allah ya sa mana dokar kan mu tambaye shi abin da zai kai dai ka kyautata aiki, in kyautata aiki. Ko yanzu ni da kai muna zamani ɗaya, kana iya kai aiki irin nawa, in aiki irin naka, kafi ni samu kyakkyawan nufi da kyakkyawan wannan bai cikin abin da za a ce ya zama wani ana da wani ma'aunin shi.
To shi Sheikh Ahmed Tijani
ya yi ma Shehu Tijjani ya yi magana. Bare sabon Annabi Shehu Tijjani ya yi magana a kansu cewa babu wani sa rai ko tsammani ga wani mutum da zai zo daga baya, ko wane ne ya aikin da yake sa ran zai samu abin da suka samu, domin abin da yanzu kai ka samu, to sai Allah ya baka, sai Allah ya ba su lada na cewa kafin kai ka zo su suka fara jaddada wannan addinin. Akwai wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba sa ran samun wani abu da ya kama da na sabon Annabi.
Shi sa yanzu Sheikh Ahmed Tijani ya yi alkawali ya yi ceto kiyama, ko bai yi alkawali ba ga waɗanda suka yi Tijaniya?
Mutum a duniya ya cece mu ai.
Shi sa ya yi alkawali Sheikh Tijani kamar ya cece mutanen Tijaniya tun a duniya.
Tun a duniya ma mu ya riga ya cece mu ai. Kuma ceto a lahiran ma zai cece
Shi ya ce, shi ya fada, shi ya ce ya yi ceto. Shi ya ce ya yi ceto, ko dai kuke fada?
A'a, ya ma faɗa zai yi ceton, kuma ma ya riga ya yi, kuma akwai dalili Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka tabbatar da a lahira Allah zai ba mutane ceto.
A shi dai ka a sama kuri, shi ya yi alkawali zai cece mutanen Tijaniya, ko ba haka ba?
Duk wanda ya yi abin da Allah ke so kamar yadda Allah ya sa shi, to amma cece mu ba sai a lahira ba. Wannan
Ce nake fada yanzu ba, yanzu maganan da Sheikh Ahmed Tijani ya yi ma mutanen Tijaniya alkawali kaman ya cece su kiyama, ko ba haka ba ne?
Ya ce masu duk wanda ya riƙe wannan ɗariƙa yana yi kuma bai amunu da makarullahi ba, ma'ana bai aikata wani aiki na laifi dan ganin ayyana aikin alheri ba. Ya ce to ba shi babu ganin matsala a lahira, kuma wallahi tallahi billahi sai dai ba a je lahira ba. Ko yanzu mutum ya je lahira ya dawo ba za mu tambaye shi ba. Mu mun san wanda ya mutu a Tijjaniya bai amunu da makarullahi ba, shi yasa za ka samu yan Tijjani yadda suke yin Tijjaniya ba wasa ba, yadda suke mu'amala da masoyi haka suke yin mu'amala da maƙiyi. Ba su san maƙiyi ba, ba su san masoyi ba. Wanda ke da gaskiya shi ke da gaskiya, wanda ke da rashin gaskiya shi ke da rashin gaskiya.
To tun da Sheikh Tijani ya alkawari ya cece mutanen Tijaniya suka riƙa Tijaniyanci nan da ƙarfi, shi wanda ka ce shi kuma ya kafa Izala, shi kuma wani alkawari ma mutane Izala, Abdul Wahab?
To ai shi ya raba su da Allah ne, ya haɗa su da shaitan, ba su da wani
A'a, kai ka ce kaman ka compare Izala da Tijaniya, ka ce dukkansu ana shiga tsarin su, suna da tsari, wangana da tsari. Nan ka nuna tsarin Tijaniya, ka gwada abin da ake yi ya kamata ka yi, ka gwada kuma alkawalin da wanda ya zo kafan Sheikh Tijani ya yi. Shi nake tammanka da su na ce maka Izala Ideology ne, ba wani ƙungiya ba ne ko tarika ban ka kiya kace tarika ne. She kace Sheikh Abdul Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab, kace shine wato shugaban wanda ya kafa. She nake tambanka, shi kuma da ya kafa na wani alkawali ya yi ma mutane Izala? Ya musu alkawali zai cece su a kiyauma ko bai yi wannan ba? In ya fada ya cece su ko wani alkawali, ina ya faɗi?
Za su haɗu da alkawarinsu ne yayin da suka zo ranar nadama, lokacin da za su yi magana su da wanda ya sa su, shine shedan.
A'a, ni da ce a'a, kaga kayan haƙuri, kayan haƙuri, Sheikh Mustapha, na san kaman wato abin yayi zafi kuma pressure na kamunka. Ina son ka gaya muna, shi kuma wanda ka ce shi ya kafa Izala, ya sa wanga ya kaje kazan, shi kuma wani alkawali ya yi ma mutanen da ka ce yana cewa su zo su shiga Izalan? Me musu na alkawali? Na ja kunninka tun farko, na ce maka ideology ne, ba wani ƙungiya da kake zuwa ga wani mukaddami ba ne, mukaddami ba ne. Sannan kuma duk lokacin da ka ji suna bayani ya Izala, suna ce maka ka riƙa Qur'an da Sunna. To kenan shi da ya zo na ya yi wani alkawali kamar ya yi maka wani abun ka shiga wato Izala, ko bai yi ba?
Yanzu Mustapha, sauraron ni da Allah minti ɗaya. Yanzu da na kawo maka sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya, dan Allah ba ayoyin Alƙur'ani da hadisi na kawo maka ba cewa ga dalilin da muka yadda abin da Shehu Tijjani ya zo da shi gaskiya ne?
A ka ce ya yi alkawali.
Yanzu wanda A kafin yanzu wanda ya ce ka riƙe Alƙur'ani da hadisi, sai kake yin wani abu ka ce mashi ga aya Alƙur'ani ta karfafe ka, ga hadisi, sai ya ce kuma har yanzu dai kai ɗan biɗa ne.
Ka ce ya yi alkawali.
Yanzu wannan bai kama da mutumin da ya ce maka ka riƙe aikin jarida amma kuma yake ɓata aikin jarida a gaban ka ba? Ai ko da tunani ne, tunani ne wanda shedan ne ya sa su, kuma aikin shedan dama babu alkawarin kirki. Sai sun je lahira ne za su ga yadda suka riƙa kallon mutanen kirki wa masu aikin kirki a matsayin ba mutanen kirki ba. To lokacin ne za su gane aikin da suka yi shedan ne ya sanya su.
Sai sa Sheikh Abdul Muhammad bin Abdul Wahab bai yi ma wani alkawali kamar ya cece su ba. Ya ce Allah
Ya dai sanya su su raina musulmi, su ɗauka ba wanda ke addini sai su. Saboda haka in sun je ne sakamakon aiki zai bayyana.
Shi yasa na ce maka kaman babu wani abun da ake shiga da ake kiran shi Izala. Kaga inda ina kawo ka, inda akwai wani abu haka da ake shiga da ake kiran shi Izala ne, da ka ji shi kuma ya yi wannan alkawali, ya ce in ka shiga ga abin da zaka samu, ga abin da zaka yi kaza. Amma kaga shi nan wai yana kira ne ka bi Qur'an da Sunna, ya kare wannan nan sakamako na wai Allah azza wa jal shi zai maka kiyama. Amma shi bai wani alkawali ko wani promise kamar ya cece wani ba. Wai wurin nan ne ka gwada kamar in ka ce Izala ideology bai da wani ƙungiya, shi wani abu ne da yake yana base ne kan sunna. Haka ne point yake. Muna ji na'am.
Mustapha, Mustapha.
Na'am Sheikh.
Aikin da Abdul bin Abdul Shak bin Abdul Wahab ya sa su, babu umarnin Allah a ciki, babu umarnin manzon Allah a ciki, saboda haka babu alkawari. Yanzu misali, kai ma'aikacin jarida ne, kuna da ƙungiya. Haka ne?
Na'am.
Masu zaman banza a wannan garin naku, da Allah suna da wata ƙungiya ta masu zaman banza waɗanda za a ce ga wanda ke ba su wani sisi ko mai ba su kwabo ko kwabo ɗaya? Ba su da shi.
Su wa ke zaman Su wa ke zaman banzan?
aikin banza suke. Misali nike cewa masu ƙungiya, akwai ƙungiyar yan zaman banza wanda za a ce su dalilin zaman banza wannan biyan su wani abu.
Yan zaman banza suna can, amma dai ƙungiyar Izala dai, tsakaninka da Allah ka san suna da
Addini ba ta da muhalli a cikin Alkur'ani, ba ta da muhalli
a cikin maka na ba da zu mu maka magana, na ce maka ideology ne, amma dai ba wani abu ne da yake kamar tarika ba ne. Na yi wannan magana.
Ai inda suka samu kuskure, Mustapha.
Na'am.
Allah ya yarda da ƙungiya, amma ya gaya mana menene ƙungiya addini. Inda yake gaya mana: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Cewa a samu wasu mutane daga ina? Daga cikin ku. To su da suka zo fa, abin da suka yi, ba cikin musulmi suka ɗauka cewa kowa musulmi ba ne. Yanzu wanda ya zo a cikin musulmi yadda cewa shi musulmi, kowa musulmi ne, zai yi maka gyara, zai man gyara ne ta hanyar da Allah ta'ala ya mishi umarni.
Ya mashi gyara, ya man gyara. Amma misali wanda ya zo ya ce mutane duka 'yan wuta ne, ma'ana ai ma'ana 'yan biɗa kenan in baka gane ba.
A to yanzu ga bari mu yi misali, mu zo tun da kana amfani da kaliban Izala, in aka ce Izala, mu zo Najeriya. Akwai wani malami kamar Sheikh Kabiru Gombe, akwai Sheikh wato Nur Tauhid. Me suka yi na da za ka ce kazanga ya sa su ba kidaya su cikin musulunci ko mutanen da suke kan hanyar musulunci? Ba ni misali.
A'a, shi mutumin da ya ce la ilaha illallahu, ko meye aikin shi, mu a wurinmu ba za mu ce ba musulmi ba ne, sai dai aikin da suke yi ba aikin musulunci ba ne.
Wani aiki Sheikh Kabiru Gombe ke yi da ba na musulunci ba ne?
Daidai da ita wannan kalmar kaɗai, ka ce ma mutum musulmi ɗan bid'a, a wajen Allah munin ta ya wuce duk irin aikin da kake tunani. Da hasabi muri'in mina sharri an yi haƙira akahul muslim, hadisi ingantacce daga Annabi Muhammadu cewa ya isa mutum sharri a lahira.
Kada mu koma baya, da zu mun yi magana mun yadda kaman in aka samu wasu mutane guda uku ko huɗu in suna bidiya, ya za a kira su? Sai ka ce ka da yan bidiya ne. Kenan kalmar yana exist.
Sai in sun yadda su yan biɗa ne.
Ba shi an jira ba shi an jira musu da shi ya ce shi dan bidiya ba ne, domin me? Wani na nan gashi nan mashayin giya ne ya bugu, amma ka ce mishi mashayin giya bai so yana ji, amma kai da kake kallo ka san kamar ya sha giya.
Ba haka ba, Mustapha, ai yanzu ba a sha giya ba.
Eh, amma in ka ce wai shaidai mai shi ya yarda shi abin ne na zai wanga, shi nake ga maka wani mashayin giya zai yarda ce ka ce mishi shi mashayin giya ne ji daɗi, zai kiyaye shi ba mashayi ba ne, amma kai kana kallon shi kuma yana shan giyan nan. Shi yasa wannan magana cewa kaman in ka ce wani kaza ya kamata mai shi ya yarda, wannan ba condition ba ne, Sheikh.
Yanzu misali sai ka samu mutum na yin abin shi, ka ce me hujja, ya ce ga aya ga hadisi, sai ka ce har yanzu dai baka yadda da nashin ba, naka ne. Kai ne alkali? Ai ba Allah bai turo su zama alkalai ba. Abinda fa Allah zai yi a lahira ne su suke yi a duniya. Abinda Annabi ya gaya mana hadisi ingantacce: umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi, fa idza fa'alu dhalika asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Su sun naɗa kansu alƙalai ne, kuma sannan alƙalai masu hukunci na rashin adalci. Yanzu nake gaya maka cewa Allah ya yarda da ƙungiyoyi, amma ƙungiyoyin nan su zamo a cikin musulmi waɗanda suka fi sauran mutane ayyukan alheri, suka fi su ɗabi'u na kirki, wanda za ka iya samun mutum na kuskure ka jawo hankalin shi da dalili da hikima har ya zamo abin da yake na kuskure ya daina. To amma mutumin da ka zo ka samu abin da ma yake bai tabbata cewa wannan abin kuskure ba ne, kai ka ce mai dan bid'a. Ma'anar dan bid'a fa dan wuta.
A'a, ma ba nan dan bidiya dan wuta ba ne. In dai mai shi yayi bidiyan da ya kai shi inda zai kai na irin wutan, in ya cika da shi, shine dan wutan nan. Na'am, Sheikh. A shi ne.
Ka gane abin da suke nufi da dan bid'an ba ke.
Abin da suke nufi kenan shine me? In mutum in kai wannan bidiya ya kar ka inda zai je kai ka wutan nan, shine suke cewa, amma ba wai kaman in kai bidiya so ɗaya kawai da ka wuta ba, ba shi ba ne.
Ta nake biɗa ba ta kasu ba, ai guda ɗaya ce ko?
Eh.
Kowane guda ɗaya ce ko?
Amma dai ba su ce kaman ka bidiya guda so guda za ka wuta ba. Ni ban taba jin wani malami ya faɗa haka
ba. Suna faɗa abin da ma ba su kansu suna faɗa abin da ma to ba su san me suke nufi da abin da suke faɗa ba. Suna faɗar abin da su ba su san menene manufa abin da suke faɗa ba.
To bari zo da kai wani maganan da yake ya faru. Ka ce wai Izala ba su adalci in dai wani cikin su yayi laifi. Wannan maganan ya shige min duhu. Domin abin da ya sa na ce ya shige min duhu, ni na gan kaman su yan Izala dai, in dai ka taba Allah da ma'aiki, sun sa maka zafi. Ka yarda haka ko ba ka yarda ba?
A'a, ai misali kawai zaka zo man da shi, sai ka ce kamar kaza, kamar wani.
A yasa ba ka yarda kamar yau in ka taba Allah da ma'aiki yayi Izala ran suna bata ba?
Ban yadda ba, ban yadda ba, amma sai ka zo man da misali sai in gani ai.
Misali, Da wani malamin Tijaniya ya zo taba ma'aiki, ya ce kamar kaga wani katon rakumi dabba ma'aiki ne. Bayan kamar mutane zara ransu a bata ba. Ai ka gani manzo Allah fa ya ce in ka ga wani rakumi, wani dabba cikin bacci, ya ce ma'aiki ne. Tsakaninka da Allah, su wa ka
ga A cikin ka ga yanzu Mustafa, wannan maganar da ka kawo.
Ina kawo ka ko a bacci ne ko a farke ni dai, su wa ka ga ransu ya bata sosai tsakaninka da Allah?
Na ai shi nake so in gaya maka, wannan maganar da ka kawo cewa wani malami ya ce a cikin bacci in ka ga raƙumi, bisa adalci na addinin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai a koma a tambayi akwai mutanen da Allah ya sanar da wannan ilimin na fassarar mafarki. Idan suka ce wannan maganar ba haka yake ba a fassarar mafarki, babu ita, to sai a ce wannan mutumin abin da kai kuskure ne, ba daidai ba ne.
Sama kuri, sama kuri, sama kuri, Sheikh Mustapha, muna so mu shi ɗaya bayan ɗayan Cable FM. Wato kafin ka kai wurin nan, ina tambayan ka su wane ne ka ga ransu ya bata suka buga gongo suka ci a tashi kan wannan magana, saya a ja kunni wanda ya wannan magana, su wane ne?
Ai yana daga cikin wato rashin sanin addinin nasu.
A ina ce kada ka faɗi mini da su wane ne ransu ya bata suka ci a ja kunni wanda ya wannan magana.
A ai shi nake gaya maka, yana daga cikin rashin adalcin
nasu. Su wane ne? Kada faɗi min sunan mutanen ransu ya bata da aka yi ma manzo Allah wannan magana.
Ba su ɓata rai ba, ba su nuna ɓacin rai ba.
Su wane ne suka ce a kawo wannan malamin a ja kunnin shi? Su wa suka faɗa ka?
Sun dai siyasantar da magana.
Su wane ne suka ce a ja kunnin shi? Su wa suka faɗa? Su wane ne? Su wa?
Su ne yan izala, su
ne izala, su ne yan izala. Bi ba na yanzu wo ya yadda kaman da aka kwatanta manzo Allah aka ce kaka wani dabba shine, ya yadda kaman mutane izala ransu ya bata wo, da bakin shi ya faɗi. So kai guda gudan kuma ka ce kaman ba su kishi Rasulullah, Allah da Rasulullah, gashi su da na taimaka su wane ne? Duniya ko mutane da dama damo, amma sai ka ce min sun yi izala su ne ransu ya bata nan, ka ce musu shaida mai kyau.
Mustapha.
Na'am.
Bare Mustapha.
Na'am.
Yanzu misali Malam Ibrahim ɗin da kake cewa Nur menene?
A ka san sunan Nur Tauhid.
Nur Tauhid kace ko?
A duniya duka an yarda da wannan lakabin shi.
Wa ko kai dai ka faɗa wa.
Allah akbar. Allah akbar. Muna ji.
Mustafa.
Na'am Sheikh.
Misali ba yayi wata magana ba shi ma, sauraron ni, kana ji na?
Ina ji.
Abin da ya faɗa ɗin nan ni duka na saurara. Abin da aka ce shi ma da Lawal Triumph ya faɗa. Da na saurari abin da ya faɗa ɗin nan, a fahimta ta ya faɗi wata magana ce wadda ya kamata in yi magana in ce bai kuskure ba ko bai laifi ba. Wallahi tallahi zan ce abin da ya faɗa ba kuskure ba ne, ba laifi ba, ba zan kalli shi waye ya yi magana ba. Amma Malam Nazifi Alkarmawi da kake magana.
Na'am.
Maganan nan lokacin da ya yi ta, abu mafi alheri ga wanda yake so ya yi maganar, ya ce an yi daidai ko an yi kuskure, sai ya koma ya tambayi littattafan mafarki mai wannan abin da ya faɗa ɗin nan, shin a ilimin mafarki wannan magana akwai ta ko babu?
Shi za kenan kana tare da magana da Malam Nazifi yayi gaba da manzo Allah?
Ni lokacin da na ji ta, komawa ne na kalli littafin Kitabu Ru'ya na fassarar mafarki na tambaya, kuma aka gaya min akwai wanda suka faɗi wannan a ɓangaren janibin mafarki, in an yi wannan mafarkin haka ne.
To yanzu ba yanzu Malam Mustapha, ina son cikin tarihi duka ka mini wani sahabi da ya taba mafarki ya ga wani dabba ya ce manzo Allah ne, ko Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi Musa, ko Annabi Isa, ko Annabi Ismail, ko Annabi Dawud, ko gashi nan kowane ba annabi ka kawo inda aka taba wani mafarki na dabba aka ce shi ne. Ban son ka ce mini wai mu je zamanin mun gawo mu je mu kawo wani mutum wanda zai zo muna wani bayani ya ce muna kaza. Ina so mu tabbatar kaman an taba samu annabawa sun bayyana a kaskance suka zo ta siffan wato dabba a mafarki, musamman kuma wani dabba kamar rakumi.
Ina so wani ɗaya cikin tarihi ɗaya.
Shine nake so in gaya ma Mustapha, ai abin nan mai sauƙi ne, zaka tambayi kanka da kanka.
A'a, ba ni, a ni ban tambaya kaina da kaina. Na ce an yi annabawa thousands. Ina so cikin tarihin nan duka ka kawo mana lokaci da yanda aka taba mafarki da wani ba annabi da ya bayyana kaskance da siffar rakumi ko wani dabba kamar rakumi ɗaya.
Na farko, Mustapha, abin da nake so in fahimtar da kai. Kaga kai dai kai tsaye ba za a ce kai dan izala ba ne, amma ban zama da su ba yana sa ka dan ɗauki ra'ayinsu ba.
Wutan nan ne, ba ni ba ne, wutan nan ne, Sheikh Mustapha.
Ba wuta ba ne, ba wuta ba ne, ba wuta ba ne. Abin da nake so in nuna maka.
Na'am.
A wannan addini na Allah. Wato duk lokacin da wani mutum ya yi wata magana, ka riƙe wannan abin da zan gaya ma, ba kan maganar Malam Nazifi ba kawai.
Na'am.
Na gaya maka misali, yanzu da a ce wani mutum sunan shi ɗan izala ko wane ne, sai ya yi wata magana wadda maganan nan ko da mutanenmu wani zai ce ba daidai ba. Ni idan na duba na ga yana da dalilin yin ta, wallahi tallahi zan ce a abin da ya faɗa yana da dalili. Wannan kuma shine fa addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi, gaskiya da adalci. Menene dalilin faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw liwalidayni wal aqrabin? Wani wuri ya ce ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To yanzu misali ka ɗauka, idan har maganan Malam Nazifi Alkarmawi an ɗauka kuskure ne, to shi kuma maganan Malam Lawal me yasa lokacin da ya kuma ita aka ɗauka ba kuskure ba? Abin da nake so ka fahimta, muna wahalar da kanmu a wannan addinin. Wannan addinin namu ne mu duka, amma malamai yanzu su ne mafiya sharri a cikin wannan tafiyar ta addini, wanda an maida abu siyasa. Duk wanda ya wata magana sai a ce ai ɗan ɓangare kaza ne, a nuna wannan ɓangaren su kaɗai suke da shi, wannan kuma ba nasu ba ne. Abin da ya kamata a gyara kenan. Duk wanda ya magana in yana da dalili, yanzu misali nake ce maka wannan maganar tashar Nazifi Alkarmawi da na duba littafi na fassarar mafarki sun zo da ita. To amma na sani manyan malaman mutum da ai magana ta yi yawo a duniya, ko shi da kanshi ko wasu na san za su iya bashi shawara cewa tunda Allah ya sa ana wani zamani ne wanda yanzu in kai magana duniya ce za ta saurara, ya kamata duk wani abin da aka san in an faɗe shi ko da da dalili zai iya ba da matsala, to bai kamata a wannan in an yi wannan zai zama alheri a wajen kowa. Amma lallai ina gaya maka, wallahi tallahi billahi, ƙungiyar izala ko wahabiyya su ne mafiya baya a cikin addini. Domin me? Su aka gina akan rashin kyautata ma al'umma zato. Su aka gina akan
Sheikh Mustapha, Sheikh Mustapha, mu yi adalci nan. Sheikh Mustapha, na san kana ƙoƙari ka yi, amma bari mu yi shi karara. Kaga Shaika wato Lawal Abubakar Triumph mai lakabi Nur Tauhid.
mun shi.
Kun kuke kuka ce a kira shi ya je shura. Da ya tafi shura, kuna gan kaman kun samo shi kenan, za ku yi haka haka da shi. Yana bayyana wurin shura, ya zo ya samu taimakon Allah Azza wa Jal, ya yi bayanat yadda ya kamata, har ran mutane, hankalin mutane tashi, suka ce ya haka, sun wasu sun yi menene, sun zama cikin dare, sun wani suna fata ya je tuntube wurin nan. Nake ga musu tun kafin ya tafi kamar malamin tauhidi, Ubangiji bai sa shi kunya.
Ba wani musulmi da zai so a ce dan uwan shi musulmi, ko sunan shi dan izala ko dan shi'a ko dan ɗariƙa, ya samu matsalar da za a ce wai Allah ya ƙi bashi mafita.
Eh, amma da ya tafi wurin nan kuna dai kan kaman fata dai je tuntube. Da ya tafi wurin kuma shi Allah ya kiyaye shi, ya yi bayani, ya kawo hujjojin shi, ya shiga wurin nan da kwanciyar hankali. Duba ranar nan da ya je wurin na ka gan shi ba wani alaman fargaba, yana nan hankalin shi kwance, domin ya san kaman me ya riƙa tauhidi da ƙarfi hannun shi. Ya san kuma bayanin da yi nan kuma ya faɗi shi ne ta hanyar girmama Rasulullah, na nuna mu'jizozin Rasulullah, tabbataccen mu'jizozin Rasulullah. Amma da ya zo wurin Sheikh a Nazifi Alkarmawi, Shi kuka ji tsoro, ba ku son shi ya je wurin nan, ya je zauna wurin nan, shi kuma a auna shi a duba yana da hujja na kare kanshi. Shi kuka zo kuna bayani, a abin da yake nufi ne kaza, a abin da yake nufi ne kaza. Me yasa na Sheikh Nur Tauhid an gaya muku abin da yake nufi te kuka kiya? Shi da ya je wurin kuma Allah ya taimake shi ya kare kanshi. Amma wangan ga kun kiya har wa yau ya je wurin shi kuma ya je kare kanshi da hujjoji. Ai wannan an ce kaman in rashin adalci na an ce ku ne ba ku yi adalci ba.
Mustapha.
Na'am Sheikh.
Ni a wuri na Malam Lawal Triumph bai yi nasara ba.
Ka kara lakabin da Allah, lakabin na kara.
Eh, yadda ka gaya mashin hakan.
A'a, ina so fito bakin ka ne, ina jin daɗi na ji lakabin shi nan ne.
A'a, ni ai kaga ban san shi ba, ban san haka yake ko ba haka ba, kai ka sa mai suna. Ni yanzu da za ka tambaye ni a cikin 'yan izala wane ne nake gani mafi alkhairi a cikin malamansu, zan ce maka akwai wani mutum da ake ce ma wane ne Sheikh Abbas Jega. Ya yi magana wadda take kuskure ce, aka fito aka nuna mai kuskure, ba a je kotu ba, ba a je kowa ba. Da kan shi ya fito ya ce gaskiyan magana ya fahimci wannan maganar da ya janibin annabi kuskure ne, bai kamata yi ta bai na neman gafara Allah, har wurin Allah ya fi kowa girma. Amma shi ma Lawal Triumph wannan maganar tattarewa aka yi, kakkaucewa aka yi, tsatsarewa aka yi, har yanzu bai fita ba kuma bai samu mafita ba. Mafita kenan ya nemi gafara Allah kamar yadda wance ya nemi gafara. Idan mutum Allah ya shirya tsakanin shi da Allah, ko an ɗaure shi lafiya shi lau bai da matsala. Idan mutum yana da matsala akan wata magana, ko da duk za mu haɗu mu ce eh ai mun ba shi kariya, to wurin Allah bai samu wannan kariya ba, ba kan Malam ba ko kan wane ne haka wannan magana take.
A ya yi nasara, ya yi nasara, domin abin da ya sa ya yi nasara ma.
Bai nasara ba.
A ya yi nasara, ga dalili, ga dalili. Ya kasan da ya tafi wurin nan ma, mutanen da suke da irin fahimtar shi, kaga su minority ne. Mafi yawanci wanda suke kan kujerar daga shurin nan Tijanawa ne. Ka gane ko? Shi Allah ya sa ya shiga wurin kuma ya fito lafiya. Wannan nasara ne mana. Inda kuma kaman
Shiga lafiya da fitowa lafiya ku ke kallonta nasara.
A nasara ne.
Shine mutum abin da mutum ya yi abin da wurin Allah ya fita shine nasara. Ko an tsare ka ko ba a tsare ka ba, shi ne kai nasara.
A wurin Allah ma ya shiga yana nan kan daidai. Ka sa abin da ya sa.
Ka koma ka saurari abin da Malam ya faɗa.
Na ji, na sake ji, na ji, na ji Sheikh Mustapha abin da ya faɗa shine
ya ce Mustapha kawai dai yanzu musallama masa kai, wallahi kawai ka bi.
A abin da yasa nake faɗa ka, ya ce maka duk mujizan da yake ka gan cikin Qur'ani ko cikin sunnar Rasulullah ingantattu, ya ce wannan mujiza gaskiya ne inda manzo Allah ne ya fada ko Qur'ani ya fada. Amma wanda za mu ji shi bakin su Sheikh Alkarmawi ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Wannan kaga malamin tauhidi irin maganar shi ke ga.
Su fa da kake magana tauhidi, tsakanin su fa da sanin tauhidi ya fi tsakanin sama da ƙasa. Su fa rubutu suka sani ba.
La ilaha illallah. Shi yasa yanzu tauhidin nan da ke a suka shi Nuru Tauhidi, wannan nan Allah ne ba shi baiwan fahimtar tauhidin nau, ba mutum ba ne.
Wallahi tsakanin shi da sanin tauhidi ya fi nisan sama da ƙasa.
Allah
wanda ya san tauhidi ba zai riƙa maganganun da yake ba.
A to alhamdulillah rabbil alamin.
Ai da zaran ma mutum yadda ake gaya mashi wannan Nuru Tauhidi, ai kai ka san wato kamar dai kirari ne kawai irin da 'yan siyasa.
A ba wani batun siyasa ba ne. Sheikh, tsakani da Allah, tsakani da Allah. Duniya abin da ya sa mutane suka karɓi wannan lakabin nan, abin aikin da yake yi da kishin da yake da shi ma wato tauhidi da sunnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu a tauhidin shi fa ce ma zai Allah na sama.
A ya dai yarda dai akwai Allah nan kuma ɗaya ne, ba hada shi. Iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Ba rabawa.
Ce maka zai Allah na sama can kan al'arshi, shi ne fa tauhidi.
Amma ya ka dai yarda dai ya ce maka ba hada kowa da Allah.
To ai kaga wanda ya ce Allah na sama kan al'arshi, ai kai ka san bai san Allah.
Ka yarda kuma kamar ya ce kamar in wani abu ya same ka na alantaka baka kira shehu, Allah zaka kira. Ka yarda ko baka yarda ba?
Ai shi da kanshi shehu ma ya ce mu kira Allah in wani abu ya same mu.
A da ba nan muka zo muka ga wani shehu babban mukaddami da ya zo ce in wani abu ya same ka, kai ka kira Allah direct, in kai ka kira shehu, shehu kira maka Allah ba. A video ya wasu duniya.
To ai kaga wannan ba za ka lizamta mana ba don ba mu bane.
Amma lokacin nan Malam Mustapha ba ku fito kun mishi raddi ba yi, kun ce dattije ne, maganan badini ne. A na neman kawo ka, mun sake dawowa da kai ka zo ka mishi raddi, mun kawo ka.
Zan mai ba zan mashi raddi ko wane ne, ban san wannan magana ba ne.
A mun gode Malam Mustapha da wato wannan lokaci da ka ba mu, Allah saka maka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Allah shirye, Allah ya tabbatar da mu kan daidai mu duka.
Amin ya rab, amin ya rab. Mun gode Malam Mustapha. Za mu yi magana mu samu lokaci mu zo da kai mu yi magana da kyau insha Allah. Mun gode. Sheikh Mustapha kenan, ina son batun shi ƙwarai domin Sheikh Mustapha yana da kind, sannan kuma yana da civil, ko da yake wani lokaci yana ya tattaba dai kaɗan, amma yana keeping shi in check.